Ni na san inda an yi public hearing, mutane za su ce ba canja taken Najeriya bane ra'ayinsu. Ra'ayinsu shine a yi musu maganin 'yan ta'adda. Kuma abin mamaki, bayan gama wannan canja taken Najeriya din, sai ga wata sabuwar kitimurmura an shigo da ita ta ƙoƙarin regional na Najeriya, ko zuwa da wani sabon salo na a kasa Najeriya gida uku. To, abin da nake son ne ƙarin bayani a kai shine, ko shakka babu, mu yan arewacin Najeriya, duk wanda ya gamsu wai a zo a raba Najeriya gida uku ta fuskar ai ɓangaren kudu daban, ɓangaren Inyamurai kai daban, ɓangaren Yarbawa daban, kuma su ma yan arewa ya musu ɓangare daban, ai shugaban ƙasa guda ɗaya tsakiya, wai shine zai kawo zaman lafiya. Duk wanda ya faɗi wannan, ƙarya yake, munafiki ne. Wannan ba zai kawo wani zaman lafiya ba. Wannan abu ne wanda zai ƙara kawo cutar arewa da ake yi a ci gaba. Ga dalilina na farko: wannan tsarin da ake so a kawo na a kasa kaso, a kasa Najeriya irin wancan kashin wanda da an taɓa yi, ai an taɓa yin sa a baya. Da shi ne aka yi amfani, muna tsammanin Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ake da gwamnatin tsakiya a baya kenan. Da shi aka yi amfani aka kashe mana manyan-manyan shugabannin da muke ji da su. Ana wannan tsarin na kasa Najeriya da aka yi a wancan lokacin, ana akan wannan tsarin da ake so a ƙara kawo mana shi, aka kashe mana Sardauna. Ana akan wannan tsarin aka kashe mana Tafawa Balewa. Ana akan wannan tsarin Inyamurai suka tada rikici, aka yaƙin Biyafara. Kar ku ce mun manta, muna sani. Dan a wancan lokacin Najeriya a haka take, a kashe take. Arewa suna da gwamnansu daban, shine Sardaunan Sokoto, yana da ofis a Kaduna. Awolowo yana ɓangaren Yarabawa. A can akwai Zik ko wani dai wanda shi yake wakiltar ɓangaren Inyamurai. Dama a wancan lokacin Najeriya a kashe take, an karkasa ta haka. Amma a haka ne aka yi ƙoƙari, saboda an ga arewa a wancan lokacin tana son ta ci gaba, aka zo aka kashe mana manyan mu a wancan lokacin, aka ƙara danne mana arewa, wanda har yanzu tun daga wancan danne wanda aka yi mana har yanzu ba mu farfaɗo ba. Kuma don rashin kunya, kuma wai yau sai aka zo da takarda aka kawo da sunan za a ƙara irin waccan kasawar. To mu ba buƙata muke a kasa Najeriya a ci gaba da zama ƙasa ɗaya ba. Abinda muke buƙata, a kasa Najeriya gida uku. Biyafara su tafi su can ƙasar su ta Biyafara. Yarabawa su tafi su ƙasar su ta Oduduwa, tunda dama suna nema. Mu 'yan arewa a bar mu, in mun ga dama mu bar Najeriya a Najeriya, mun ga dama mun ba mu canza mata suna. Wannan shine abin da muke buƙata, ba buƙatar mu a wancan. Kuma wallahi idan 'yan arewa suka yadda aka kasa Najeriya, aka yi wancan kashi din, wancan kason da Tinubu ya kawo majalisa ake so za a yi, wallahi idan 'yan majalisar mu da manyan mu na arewa suka yadda aka yi shi, wallahi arewa ta ƙara shiga bala'in da har abada kuma in ta wasa ta tafi kenan. Domin Yarabawa a iya lissafinsu sun gane cewa har yanzu ba su yi ƙarfin da za su iya zama ƙasa su kaɗai ba. Sun gane haka. Dole sun gane sai sun makale a jikin 'yan kudu da 'yan arewa kafin nan gaba su ƙara yin ƙarfi. Shi yasa kuka ga a matsayinsu na wanda a yanzu su ne ɗansu ke kan mulki, sai suke so su yi amfani da damarsu na ɗansu yana nan. Saboda haka ya yi amfani da ƙarfin ikonsa, idan 'yan Najeriya sun ba shi dama sun yaddan mar, saboda haka sai a ƙara kasa Najeriya irin wancan kason da aka taɓa yi a baya, ta yanda Yarabawa za su ci gaba da menene amfanar arzikin da arewa take da shi na abinci da ake ɗauka daga yankunan arewa ana kai musu, suna wa 'yan arewa wulaƙanci. Haka su ci gaba da amfana daga man fetur da 'yan kudu da Inyamurai suke da shi. Su kuma abin da suke da shi na ruwa, sea border kenan, da suke da ita a Lagos da sauran guraren da Yaraba ke da shi, su ci gaba da amfanar kayansu su kaɗai. Domin kowa ya sani abin da Yaraba suke da shi na arziki, kamfaninnukansu da boda-boda da suke da ita ta ruwa, billahi lazi 85% gaba ɗaya Yarabawa su kaɗai suke amfana da waɗannan guraren. 80, 95% su kaɗai suke amfana da kayansu. Amma arzikin da yake arewa, har yanzu da arewa take a talauci, abincin da ke arewa mai kyan can ake yi da shi su saya, kuma in faɗa ya tashi su kashe mana mutane. Haka in an sai da man fetur.
Kusan 85% na abin da ake kashewa a Najeriya kusan gaba ɗaya Lagos yake tafiya. To sai aka zo yanzu aka ce a kasa Najeriya gida uku, Yarabawa a yi musu ɓangaren su daban, 'yan arewa a yi musu ɓangaren su daban, Inyamurai a yi musu ɓangaren su daban, kuma wai har yanzu ana nan Najeriya ɗaya. To kaga kenan an ƙara wa Yarabawa ƙarfi, 'yan arewa an ƙara danne su, kuma wannan hanyoyin su ake bi a cuce mu, a zalunce mu. Wannan ba mu yarda da shi ba. Kuma wannan maganar da nake, ya kamata masu hankali su tsaya su kalle ta. An taɓa yin ta a baya, ta taimaki 'yan arewa? Ba ta taimake mu ba. Ta yi kamar za ta taimake mu, sai aka kashe mana manyan waɗanda suka so su taimake mu a wancan lokacin. To ya za a yi yanzu saboda an raina mu sai a ƙara kawo wancan tsarin? Ba za mu yarda da shi ba, bai mana ba. Domin ko da a arewa mun zo muna ƙoƙarin gyara arewa, to za a dawo shugabanninmu masu kishi, tun da Najeriya ɗaya ake, za a yi amfani da makiyan Najeriya da ke kudancin Najeriya a ƙara kashe mana manyanmu, ko da mun so mu gyara arewan an yi wannan tsarin. Abinda kurin muke buƙata shine Najeriya a kasa ta kawai, kowa ya ɗauta sa. Mi kasan mu daban, Inyamurai su yi ƙasar su daban, Yarabawa su yi ƙasar su daban. Wannan shine zaman lafiya a wurin mu. Shine arewa za ta samu in ta yi ƙasar ta, za ta shimfiɗa mulkin ta ba tare da Inyamuri ya zo ya mata katsalandan ko bai rabe ya zo ya mata katsalandan ba. Amma in dai muna nan ƙasa ɗaya da su, wallahi yan arewa ku sani, waɗannan mutanen ba za su taɓa barin mu mu zauna lafiya ba, domin makiyan mu ne. In kun yadda, in kuma ba ku yadda ba, an zo an ce a kasa Najeriya gida uku kuma ana nan Najeriya ɗaya, na rantse muku da Allah, tsuguna ba ta ƙare ba arewa. Babu ran da za a daina kidnapping, kuma babu ran da za a daina zuwa ana yan banditiri suna kashe mana mutane. Babu ran da samarinmu za su daina shan ƙwaya, domin 95% na waɗanda suka baza ƙwaya a arewa Inyamurai ne. Su suke da kemis kemis a ƙauyukanmu, kemis kemis na ƙarya, waɗanda 80% na kemis kemis ɗin da Inyamurai suka dinga buɗewa a arewa gaba ɗaya ƙwaya suka dinga sayarwa da matasanmu. Saboda haka to mu da muke tare da mutanen da suke mana irin wannan zagon ƙasa, muke son Allah ya raba mu da su lafiya, kuma sai a ƙara dawowa a yi wata ɗinkewa ta zalunci, ba mu yadda ba. In dai wannan kasawar za a yi, ba mu a ciki. Kuma wallahi duk masu kishi su fito su faɗawa 'yan majalisu da sanatocinmu ba mu yadda da wannan tsarin ba. Dan an yi shi a baya ba mu ji daɗi ba. An kashe mana manya ƙarƙashin tsarin, an kashe arewa ƙarƙashin tsarin. To yanzu ma in an zo haka za a ci gaba da kashe arewa ƙarƙashin wannan tsarin. Shi yasa wallahi ba mu yadda ba. Wai dan zalunci masu man fetur wai su sha man fetur ɗinsu. Man fetur ɗin da aka yi amfani da shi, ko kuma in ce man fetur ɗin da a baya kafin a same shi aka ɗebi gyaɗa da auduga na arewa aka je aka haƙo shi. Yanzu an wayi gari an talauta arewa, kuma sannan wai za a koma a raba Najeriya ta yadda wai su koma su sha man fetur su kaɗai. Dukiyanmu da muka kashe wajen haƙo man fetur mun kashe a banza. Ƙarya kuke yi wallahi. Yarabawa da aka yi amfani da dukiyar arewa aka gina Lagos, aka gina musu garinsu, wai yanzu an wayi gari wai za su tsinke daga arewa, saboda haka su je duk abin da suka samu a sea border, a me, a ina ne, a ina ne, duka wai nasu ne. Ko kuma arewa an talauta mu, saboda haka abin mu da talauci. To ƙarya ne wallahi, ba ɗan da ya isa mana wannan iskancin. Ƙarya mutum yake yi. Magana ta gaskiya shine inda gaske rabawa za a yi, a raba Najeriya, kawai kama gabansa. Amma maganar wai a raba ana ƙasa ɗaya, masu man fetur su sha man fetur, Yarabawa su riƙe abin da suke da shi na arziki, arewa abin mu da 'yan bindiga, ƙarya kuke yi wallahi. Wallahi tallahi sai dai a ci gaba da zama a haka har ran da Allah zai kawo warwarewar matsalar arewa. Idan arewa muka samu matsalolinmu suka warware, ba banditiri, ba barayin shanu, ba kaza ba kaza, tattalin arzikin arewa ya dawo, to in ya so a zo a yi wannan tsinkawar da kuke so a raba Najeriya ɗin kaso uku. Arewa dukiyarta ta riƙe, ɓangaren Inyamurai dukiyarsu su riƙe, ɓangaren Yaraba dukiyarsu su riƙe. Amma idan kun dawo mana da arzikin wanda a yanzu na hannunku. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine magana ƙwaya ɗaya tilo wacce ba ta da na biyu. Kuma duk masu gaskiya ni na san za su saurari wannan magana tawa, kuma za ta yi musu, za ta yi amfani. Saboda haka 'yan majalisar mu, lallai ya kamata wannan abin da Tinubu ya turo ku kalle shi da idon basira, ku yi hankali, a yi tunani. Malaman mu, ku kalli wannan maganar. Manyan mu na arewa, dattijan arewa, a kalli maganar nan. In an tafi an bar mu haka, an zalunce mu. Amma idan tsinkawa za a yi Najeriya kowa ya kama gabansa, muna goyon baya, muna maraba. A yi kasan mu ta zama daban yadda ba za a ƙara dawowa a cuce mu ba. Wannan shine shawarar mu. A saurari kaso na biyu, insha Allah za mu zo da wasu ƙarin shawara. Wassalamu alaikum.